A ranar Asabar 26 ga watan Fabrairun shekara ta 2022, Mu'assasatul Shuhada ta gabatar da taron tunawa da shahidan harkar Musulunci karo na 32 ƙarƙashin jagorancin Sheikh Ibrahim Zakzaky a garin Abuja. Mutane da dama daga sassa daban-daban na ƙasar nan ne suka samu damar halartar taron. Taron ya gudana ne a Unique Garden da ke cikin garin Abuja, inda Said Badamasi Yakub ya buɗe taron da addu'a, sannan ɗaya daga cikin 'ya'yan shahidai ta gabatar da karatun Alƙur'ani mai girma. Su ma Ittihadu Shu'ara ba a bar su a baya ba, sun ƙayata wajen da ƙasidu masu ratsa jiki. Bayan zagayen da aka yi ɗauke da hotunan shuhada ɗin, sai yaran da aka haifa bayan waƙiyar Zaria wanda iyayensu suka yi shahada su ma suka zagaye filin taron. Haka zalika, wasu daga cikin iyayen shahidai da kuma wasu daga cikin shahidai masu rai sun gabatar da takaitaccen jawabi ga mahalarta taron. Malam Nura Mafara ya yi bayani ne akan ayyukan Mu'assasatul Kafalatul Aitam. A cikin jawabinta, sabuwar shugabar Mu'assasatul Shuhada, wato Malama Maryam Sani Argungu, ta ce kowa zai ci gaba da biyan kuɗin haƙƙin shuhada ɗin shi kamar yadda aka saba.
To da kafalat Mu'assasatul Kafalatul Aitam da Mu'assasatul Shuhada kamar ɗan juma ne da ɗan jumai. Wannan zai taimaki wannan, wannan zai taimaki wannan. Hadafin mu ɗaya ne. Duka hadafin mu shine wato a tallafa ma iyalan shahidai.
Da fara dai an gabatar da wasan yaran iyalan shahidai a Magic Land da ke Abuja. Haka kuma an tafi da wasu daga cikin 'ya'yan shahidai ɗin wajen ziyarar Sheikh Zakzaky a gidansa da ke Abuja. Daga ƙarshe an saurari jawabin Sheikh Ibrahim Zakzaky wanda ya yi a kan ranar shuhada ɗin. Daga nan kuma sai aka saurari jawabin rufewa tare da addu'o'i. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Ali Bello, ABS TV.